Ko sun saba dangane da shi wancan Ru'aib ne ko Rugaib ne ko Rugaib ne ko Ragib ne ko Du'aib ne, duk dai zai zama. To kuma an shi mutum ne mai yawan ibada, shi Masaram ɗin ya bauta wa Allah shekara 90, shekara 190 kai, bai taɓa roƙon Allah wata buƙata ba ta ƙashin kansa. Ma'ana idan da aka ce mutum yana ta bautan Allah ba bai roƙi Allah wani abu, ma'ana bai roƙi wani abu na ƙashin kansa na wani bukatun duniya ba. Wato domin in baka ba ai sallah da yake ai duk addu'a yake, yana roƙon Allah gafara, yana roƙon Allah, yana taqdisi da tahmidi da tamjidi, amma ya ce Allah ka bani kaza wani abu na duniya, to bai taɓa yin haka nan har shekara 190. Sai ya roƙi ubangijinsa wata buƙata, ya ce ya nuna masa wani wali cikin waliyansa. Sai Allah ta'ala ya tura masa Abu Talib. Yayin da Masaram ya gan shi, ya miƙe ya rusumbance shi, ya zaunar da shi kusa gaban shi. Sai ya ce kai ne wane? Man anta ya rahamukallah? Ya ce ni rajulun min Tihama, ana ce ma Makka Tihama, daga Tihama ne, ma'ana daga Makka. Sai ya ce mai ayi Tihama, da Tihama yana nufin kwari ne. Sai ya ce Makka. Ya ce daga wane kake, zuri'an wane ce? Ya ce Abdu Manaf. Sai ya ce wani Abdu Manaf din? Ya ce wato da cikin Banu Abdu Manaf yana da yaya, wanne daga ciki? Ya ce Banu Hashim. To sai wannan rahibin ya zabura ya sake sumbanta shi, sumbanta na biyu. Ya ce alhamdulillah ladhi atani mas'alati wa lam yumitni hatta arani waliya. Na gode wa Allah da ya bani abin ya bani, ya biya mini buƙata ta roƙon da ni mishi, cika mini, ya nuna mana waliyinsa kafin mutuwa ta. Sannan sai ya ce masa albishirinka ya kai wannan, domin Ali ala ya mini ilhami da in maka albishir. Sai Abu Talib ya ce menene? Ya ce ɗa ne zai fito daga tsatsonka, waliyin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala dhikruhu, tabaraka ismu wa ta'ala dhikruhu, shine imamul muttaqin wa wasi rasul rabbil alamin. In ka riski haihuwansa ka gayar mini da shi, ka ce masa Masaram yana gaishe ka, ka ce Masaram ya ƙuri'uka salam wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa annaka wasiyuhu haqqan bi Muhammadin yatimmu an-nubuwa wa bika yatimmu al-wasiyya. Ka gaya masa ganin, ka ce masa Masaram yana gaishe ka, yana cewa ya shaida da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ya shaida kun Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kuma shaida cewa kai wasiyinsa ne na gaskiya, kuma da Muhammadu ne Allah ya cika annabta, da kai ne kuma ya cika wasiya. Sai Abu Talib ya kuka, ya ce da shi mene sunan wannan abin haihuwan? Ya ce sunansa Ali. Sai Abu Talib ya ce da shi ni ba zan san abin da kake faɗa gaskiya ne ba har sai ka bani hujja a sarari wanda ya nuna gaskiya abin da kake faɗa. Sai Masaram ya ce me kake so in roƙi Allah ya sa maka shi ya zama hujja kuma dalili akan gaskiya abin da na gaya maka? Abu Talib ya ce ina son abinci ne, abincin aljanna a wannan lokacin a kawo mai. Sai wannan rahibin ya addu'a, kafin ya cika addu'ansa sai gashi an zo da fakiha daga aljanna ɗanyu da inabi da ruman. Sai Abu Talib ya ci daga rumman ɗin, ya farin ciki sosai. Sannan ya dawo gida, ya zo da raguwa ma har ya ci. Sai wannan ruwan abin da ya ci, abin da cin sai ya juye ya zama ruwa a tsatsansa. Yayin da ya sadu da iyalinsa Fatima binta Asad, sai ta ɗauki cikin Ali. In ba manta mun karanta shi wani abu mai kama da haka dangane da haihuwar Sayyida Fatima Zahara, cewa ainihin manzon rahama an kawo masa ruɗab daga aljanna, kuma aka hana wani ya ci sai shi.
Bayan ya azumin kwana 40 kuma, sai ya zama sakamakon wannan abin da ya ci ɗin ne Allah ya sau ya juya shi zuwa ruwan da ya zama da shi ne aka yi Fatima ta Zahra. To shi ma kaga shi irin wannan da haka aka yi ma shi ma haihuwa na haihuwan Ali. To yayin da Fatima binta Asad ta ɗauki cikin Ali, ƙasa ta yi girgiza su kwanaki, har Quraysh suka sami tsanani, duk suka firgita dangane da wannan. Sai suka ce da junansu, mu je ya zuwa qumu bi ahlatikum ila dhurrati Abi Qubais, ku miƙe da iyayen gijin ku zuwa tsorowan Abi Qubais, sunan dutse ne. Mu riƙa roƙonsu har sai ku abubuwa sun natsa. Yayin da suka tattaru akan dutsen Abu Qubais, sai shi ma sai ya shiga rawa da su. Su kuma gumakan da suka je da su za su roƙa duk sai suka karere, suka faffaɗi a fuskokinsu. To da suka ga wannan sai suka ce, to ba mu da iko kan abin da ya sauka mana. Sai Abu Talib ya hau kan dutsen ba tare da yana jin tsoron abin da ya faru ba, sai ya ce da su, ayyuhan nas, inna Allah tabaraka wa ta'ala ahdatha fi hadhihi al-lailati haditha. Yace, ya ku mutane, Allah ya haddasa wani abu ne a wannan dare, wani abu ne ya faru a wannan dare. Allah ya halicci wani halitta ne nasa. In ba ku yi biyayya gare shi ba, kuka yi furuci da wilaya gare shi ba, kuka shaida da limancinsa ba, abin da kuke yake tare da ku ba zai nutsu ba, kuma Maka ba za ta zama wurin zama a wurin ku. Sai suka ce da shi, ya Aba Talib, abin da ka ce shine abin za mu ce. Suka ce, aba da inna naqulu bi maqalatik, abin da ka faɗa shi ma shi za mu faɗa. Wato sai tunda sun ga gari na girgiza, kuma ya ce sai abin da ya faɗa ne mafita, me za su ce? A fitar da mu, duk abin da kai faɗa mun yarda. Sai aka ce Abu Talib ya kuka, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, yana roƙon Allah azza wa jalla, ya ce, ilahi wa sayyidi, as'aluka bil muhammadiyyatil mahmuda wa bil alawiyyatil aliya wa bil fatimiyyatil bayda illa tafaddalta ala Tihama bir raf'ati war rahma. Shi mai ruwa ya ce, na rantse da wanda ya tsaga ƙasa ya fidda ƙwaya, na kuma rantse da wanda ya ƙirƙiri rai. Laraba sun kasance suna faɗan wa'annan kalmomi, suna addu'a da wa'annan kalmomi yayin da suke cikin tsanance-tsanance a zamanin jahiliya, alhali ba su san haƙiƙanin ma'anansu ba. Wato sun kasance suna addu'a suna cewa, ilahi wa sayyidi, as'aluka bil muhammadiyatil mahmuda wa bil alawiyatil aliya wa bil fatimiyatil bayda illa tafaddalta alaina bi kaza kaza kaza. To daren da aka haifi Amirul Mu'minin alayhi salam, sama ta yi haske, taurari nan suka nunnunka haskensu, haskensu ya nunnunka. Ƙuraishawa suka ga abubuwan mamaki, suka ga taurari wa'annan sinan wa'annan sinan, suka ce to lallai wani abu ya faru a sama. Sai Abu Talib ya fito ya bi hanyoyin Makka da kasuwanninta yana cewa, ya ayyuhan nas, tammat hujjatullah. Wa sai ya ce, ya jama'a, hujja Allah ta cika. Sai su jama'a suka gabato suna tambayin shi, menene ma'anan abubuwan da muka gani ina faruwa da hasken sama da kuma ƙarin hasken taurari nunkin ba nunki? Sai ya ce da su, albishirinku, Allah ta'ala ya bayyana da a wannan dare wani wali cikin waliyansa wanda zai kammala ɗabi'un alkhairi a cikinsa kuma ya cika wasiyai da shi, shine imamul muttaqin, Wa nasiruddin wa qami'ul mushrikin wa ghaidul munafiqin wa zainul abidin wa wasi rasul rabbil alamin imam al-huda wa najmun ali wa misbahud duja ko najmun ula wa misbahud duja wa mubidu shirki wa Shihab wa shihab wa shubhat wa mubidu shirki wa shubhat wa huwa nafsul yaqin wa ra'sud ɗin. Bai gushe ba yana ta faɗin sifofi daban-daban daban na Amirul Mu'minin da kalmomi daban-daban har gari ya waye. Wato cikin abubuwan da ya faɗi akwai cewa shi wannan da shi ne Allah Ta'ala zai kammala wasiyai, wa yatimmu bihil wasiyin ausiya, shi ne kuma imamul muttaqin, shi ne Nasiruddin, shi ne qami'ul mushrikin, shi ne gaizul munafiqin. Munafikai su ta gaisu ta bakin ciki, hasada. Shi ne kuma Zainul Abidin, shi ne wasi rasul rabbil alamin, shi ne Imamu huda wa najmu ula, shi ne misbahu duja, shi ne mubidul shirk wa shubhat. To haka nan ya ta faɗan abubuwa, kalmomi daban-daban. Jabir, wannan ba za ba kar a manta, wannan dogon ruwaya ɗin nan an samu daga Jabir ne wanda ya samu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa. Sai Jabir ya ce, sai na ce, ya Rasulullah, ya zuwa ina ne ya fako? Ya ce, sai ce sai Abu Talib kai sai ya tafi, ba a gan shi ba sai kwana 40. Sai na ce, to ina ya tafi ya Rasulullah? Sai ya ce ya je wajen Masaram. Sai ya samu Masaram ya riga ya mutu a dutsen da ake ce ma Allakam, Jabalul Lakam. Sai manzala ce da Jabir, wannan magana zan gaya maka Jabir, kar ka faɗa ma kowa, sirri ne daga cikin asirorin Allah ɓoyayyu, kuma ilmi ne daga ilmominsa taskakku. Ya ce Masaram ɗin nan ya gwada ma Abu Talib wani kogo daga cikin kogonnin Allikam ɗinan, wannan dutsen. Ya ce za ka same ni a nan ko ina da rai ko ma da rai. To yayin da Abu Talib ya je wannan kogo, ya je ya shiga, sai ya sami Masaram ya rasu, amma a sifan sujada, yana fuskantar alƙibla. A yayin nan sai ga wa'insu macizai biyu, ɗaya fara macijiya, ɗaya kuma baƙa, suna gadin sa, suna tunkuɗe masa cuta. Yayin da suka gan shi, su macizan kenan, suka ga Abu Talib, sai suka ɓace a cikin kogon. Sai Abu Talib ya shiga ya ce, assalamu alaika ya wali Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah Ta'ala ya tada Masaram da rai da ƙudura tasa, sai miƙe yana kakkaɓe fuskarsa, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Aliyan waliyullahi wal imam ba'da nabiyillah. Sai Abu Talib ya ce, albishirinka, an haifi Ali, inna Aliyan qad tala'a ila al-ard. Sai Masar ce, me alaman bayyanansa a wannan daren da ya bayyana? Sai ya ce bayan sulusun dare ya wuce, naƙuda ta kama Fatima, irin abin naƙuda da ke kama mata. Sai na ce mata dakata in je in kirawo mata. Sai ta ce ina jin ciwo. Sai na karanta mata sunan da tsira ke ciki, ya yi kamar yadda ya ce faƙaratu alaiha al-ismu alladhi fihi an-najatu fasakana. Sai ta natsu, ya zama ba ta jin wannan zafin ke. Sai na ce da ita zan zo miki da matan da za su taimaka miki a wajen Wannan al'amarin ke a wannan dare. Sai ta ce da ni, ra'ayinka ne kamar yadda ka so ya Abu Talib. Da na fita sai na ji murya na kira na ta wani kusurwa daga kusurwoyin Ka'aba, yana cewa dakata ya Abu Talib, domin waliyin Allah ɗin nan najasa ba ta taɓansa. Sai na ga waɗansu mata sun shigo mata, suna da wani tufa na alharini fari. Sai na ji ƙanshinsa ya fi ƙunshin miski da azfar. Sai suka ce da ita, assalamu alaiki ya waliyatallah. Sannan suka zo suka zauna a gefenta. Tare da su akwai ju'una. Na sha karanta muku wannan, ce muku ju'una da harin nan nace a kawo wani abu mai kama da wannan. Amma yanzu annan Husaini ana ko in su yau ga wani nan, ga wannan ɗauko wannan abin na turare. Shi ɗaya daga cikin su wannan mai ɗan tsini ɗin nan, yau wannan. Yauwa wannan shi ne kuwa irin wannan halas. Ju'una min fidda, gashi wannan ma an mashi kalan, an mashi launin azurfa, amma ba azurfa ba ne wannan dai, an yi launin azurfa ne. To na azurfa shi akan sa turare ne. To ɗaya daga cikin matan ta zo da wannan, me sunan wannan da Hausa? Tandu? Eh, yana iya ce masa tandu, tun da su tandu da akwai na tozali, akwai na mai, akwai tandun mai, to ana iya ce tandun turare, ba shi kenan ba. To wannan, to ju'una da Larabci, a tare da akwai ju'una min fidda mai ɗauke da turare. To su ne suka zauna tare da ita har da ta haifi Amirul Mu'minin. Yayin da ta haife shi, sai haske fito daga gare ta kamar rana ta ɓullo. Sai gashi ya zo ya sujada a ƙasa, shi ya jaririn bayan da ya fito, yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu amma anna aliyan, aka ce anni a wani anni wasi Muhammadin rasulullah wa bi Muhammadin yuhtimu an-nubuwa wa bi yuhtimu al-wasiya wa ana amirul mu'minin. Wato da yayin da ya sauko yana mai sujjada ya faɗi wannan kalmomi, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anni Ali wa ashhadu anna aliyan wasi Muhammadin rasulullah wa bi Muhammadin yahtimu an-nubuwa, yahtimu Allahu an-nubuwa, da annabi da Muhammadu ne Allah yake cika annabta, wa bi yatimmu al-wasiya, da ni kuma wasici ke karewa, wa ana amirul mu'minin, ni ne amirul mu'minin. Ɗaya daga cikin matan nan ta ɗauke shi daga ƙasa ta sa shi a cinyanta. Yayin da ya dubi fuskanta sai ya kira ta da harshe mai fasaha, ya ce assalamu alaiki ya umma. Ta ce wa alaika salamu ya bunayya. Ta ce alaika salamu ya ɗana. Sai ya ce mata ma habar walidi, ya me labarin mahaifina? Sai ta ce fi na amillahi yan kalbi, yana kaiwa komo a cikin ni'imar Allah. Wasu bati ya na'am. Abu Ɗalib ya ce yayin da na ji wannan da abin da suke maganan da suke yi, ga da wata ta ɗauke shi ya ce mata umma, ya babana, tana an ji kuma sai na ce masa ya bunai alastu bi abi, ashe ba ni ne babanka ba? Ya ji ana tambayan wani baba. Sai ya ce bala walakin ni wa iyyaka min sulbi Adam. Ya ce na'am, kai ne babana, ubana, amma da ni da kai duk daga tsatson Adamu.
Wannan kuma ita uwata ce Hauwa, ina tambayanta ne dangane da babanmu Adam. Sannan sai ɗaya daga cikin matan ta gabato, wanda wannan abin da muka ce masa jauna ɗin nan yake hannunta, ta ɗauki Ali. Yayin da ya dubi fuskanta sai ya ce assalamu alaiki ya ukhti, ya ce assalamu alaiki ya ƴar uwata. Qala alayka salamu ya akhi. Sai ya ce mata fa ma khabaru ammi, yaya ya labarin ammina? Qala khairun wa huwa yaqra'u alayka salam, sai khair yana gaishe ka. Qultu ni kuma in ji Abu Talib, ni kuma sai na ce ha ya bunayya ay ukhtin hadhihi wa ay ammin hadha, wace ƴar uwar taka wani kuma ammin naka? Qala hadhihi Maryamu binti Imrana wa ammi Isa ibn Maryam. Yace ai wannan ita ce Maryam ƴar Imrana, ammina da nake tambaya Isa dan Maryam nake tambaya. Wa tinatuhu ya ɗibu fi wana na tsallake. Sai ce ta ce da shi khairun wa huwa yaqra'u alayka salam, ta ce yana lafiya lau yana gaishe ka. Wa tayyibatu to shi wa tayyibatu bidibin kana fil juna, sai ta shafa masa turaren da ke cikin wannan, mun ce mu ce masa tandu. Sai ɗaya kuma daga cikin matan sai ita kuma ta zo da tufa, sai ta sai na ce da ita, in ji Abu Talib, ya ce a wanke shi mana, domin Laraba sukan wanke yaro in an haife shi. Sai ta ce ya Aba Talib, ai wannan yaron tsarkakakke ne, babu wani ƙazanta tare da shi. Sai ta ce la yuziquhu kai harrul hadidi fid dunya illa ala yadi rajulin yubghiduhu Allahu wa rasuluhu wa mala'ikatuhu was samawati wal ardu wal bihar. Yace ainihin ƙarfe ba zai cutar da shi ba, zai ƙarfe ba sai a hannun wani mutum wanda Allah ke ƙinsa da manzansa da mala'iku da sammai da ƙasa da ruwa ma koguna, wanda ainihin wuta ma tana begen ya shigo cikinta, shine kawai zai wato ma'ana zai iya kashe shi da makami kenan. Wa illa ai an sassari amirul mu'minin, an jijji masa ciwo ko a karan Uhud kawai an masa miki tsakanin saran takobi da sukan mashi da shigan kibiya, an masa 84 a Uhud. Ma'ana makami na iya cutar da shi, amma ba dai ya kai shi ga raba shi da ransa ba sai a hannun wannan mutum. Sai ni kuma na ce masu to, in ji Abu Talib, wane ne wannan mutumin da zai ɗanɗana mashi wannan? Sai suka ce da ni su matan Ibn Muljam al-Muradi la'anahullah wa huwa qatiluhu fil Kufa sanatu 30 mu'min wafati Muhammad sallallahu alaihi wa suka ce shi zai kashe shi a Kufa shekara 30 bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi. To lokaci na hararan mu, ni kun ban gama karanta ruwayan Jabir ba. Sai Abu Talib ya ce ni dai ina jin zancen su wa'annan mata, wannan ta ce wannan kaza, wannan ta ce kaza. Sannan sai kuma Muhammad dan Abdullahi dan uwansa ya zo ya ɗauke shi. Sai muka ga ya kusanta shi da shi, hannunsa da hannunsa, ya sai muka je yana magana da shi, yana tambayin shi dangane da abubuwa daban-daban, shi kuma yana ansa masa. Sai suka riƙa magana dangane da waɗansu asararu tsakaninsu. Sannan su matan suka ɓace, su waɗannan matan da suka zo taimakawa wajen haihuwa. Sai a raina na ce Da na san wa'annan sauran matan guda biyu. Din ya ji kaga matan huɗu kenan, ya san biyu, ya san ɗaya Hawwa'u ce, ɗaya kuma Maryam, amma sauran biyun bai san su waye ba. Sai Allah ya kimsa ma Ali, sai ya ce ya abi, ammal mar'atul ula fa kanat Hawwa, matan farko Hawwa ce, wa ammal lati ahadadanni fa hiya Maryam binti Imran allati ahsanat farja, wanda kuma ta yi mani hadana ita ce ainihin Maryam bin. Wa amma allati adrajatni fi thawb, wanda ta lulluɓe ni a tufa ko fa hiya Asiya binti Mazahim. Wa amma sahibatul ju'una, wannan da ta zo da turaren nan kuma, wanda tandu ɗin nan, fa hiya ummu Musa bin Imran, uwar Musa ɗan Imran. Sai ya ce falhiq bil masram al'an wa bashirhu wa habbirhu bima ra'ayt. Yace to yanzu ka je wajen masram ka gaya mashi, kai masa albishir kuma ga masa abin da ka gani, yana nan a kogo kaza kaza. Yace to shine nan sai na fito na zo, har na zo na ga wa'annan macizai biyu, sannan kuma na shigo in gaya maka kawo labarin, yanzu in maka albishir da abin da na gani daga wajen ɗana Ali. Sai Masaram ya kuka, ya koma ya sujada, sannan sai koma ya cika. Yarda ma an dawo da ransa. Sai na kwana uku ina magana da shi ba ansa. Sai wa'annan macizai guda biyu sai suka fito, sai suka ce da ni assalamu alaika ya Aba Talib. Sai na ansa masu, sai suka ce da ni koma wajen waliyin Allah, kai ka fi ka cancanta ka kiyaye shi, ba wani ka ba. Sai na ce da su ku mu ne suwa ne? Suka ce mu ne kyawawan ayyukansa wanda Allah ya halicce mu daga ayyukan kyawawan ayyukansa, muna kare shi daga abin da zai cutar da shi har ya zuwa tsayuwar sa'a. Idan sa'an kyama ta tsaya, ɗayan mu zai ji masa jagora, ɗaya kuma ƙa'iduhu wal akhiru sa'iquhu. To ɗaya zai yana gabansa, ɗaya yana bayan shi kenan har ya zuwa aljanna. Sannan sai Abu Talib ya juya ya komo Maka. Jabir ya ce sai na ce ya Rasulullah, sai na ce ya Rasulullah, Allahu akbar, in ji Jabir. Sai ce ni kuma na ce Allahu akbar, annasu ya ƙulo na Abu Talib mata kafira. Suka ce amma mutane suna cewa wai Abu Talib ya mutu kafiri ne. Sai manzo Allah ya ce ya Jabir, Allahu a'lamu bil ghaib, innahu lamma ma kanat al-lailatu allati usra bi fiha ila samai intahaytu ila al-arshi fara'aytu arba'ata anwar. Yace Allah shine mafificin sani da gaibi. Yayin da aka tafi da ni tafiyan dare, Isra'i kenan, Mi'raji zuwa sama, da na kai zuwa ga al'arshi na ga hasaki guda huɗu. Sai na ce ya Ubangiji na, wa'annan hasaken fa, ana man haske jam'i da Hausa, to na yi masa dai hasake. Sai ai aka ce da ni ya Muhammad, wannan Abdul Muttalib ne, wannan hasken Abdul Muttalib, wannan kuma Abu Talib ne, wannan kuma babanka ne Abdullah, wannan kuma ɗan uwanka ne Talib. Sai na ce ilahi wa sayyidi, da me suka samu wannan daraja? Sai aka ce da ni bikitmanihim al-imana wa izharihim al-kufr wa sabrihim ala dhalika hatta matu. Da suka ɓoye imani suka bayyana kafirci, wato sun yi taƙiya, sun ɓoye imanin suka bayyana mutanen suna tare da su har suka mutu. To ƙarshen ruwayan wannan ruwayan kenan, akwai wasu ruwayoyi da zan karanto mana insha Allah. Wannan kamar yadda a wannan ruwayan ya nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da Jabir, ya ce ya Jabir, Fa innahu min asrarillahi al-maknuna wa ulumihi al-mahzuna. Wannan yana cikin ilmomin Allah boyayyu daga taskokinsa wanda suke su ma za mu iya cewa taskatattu, wanda ba kowa ya sani ba. To wani wurare akan sami rawayoyi da yawan gaske, har za ka ga an ce wannan asirai ne kuma kar a tona su, kar a faɗa, domin wanda ba shi da ilimi in ya ji zai watso ba magana. Za ka ji ya ce in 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 ka kaga sun ce ma Abu Ɗalib ɗin ma annabi ne. Ka ji ma ashe tun kafin aiko annabi ma annabi ne, amma an karanta qad aflahal mu'minuna la ilaha illallah, ka ji ma sun ce kaza. To in tun da dai wannan ilimi ne ɓoye, wani lokaci aka an ce wannan ilimi ɗin kar ka faɗa, har ma a wayan wurare za ka ga an ce yana da cikin asirai, har ma a ce la'anta ta tabbata ma wanda ya tona wannan asirin, domin in wa'yansu suka ji za su yi wa'yansu maganganu. To amma wa'yansu lokaci, wa'yansu lokutan ilmumuka sukan zama lokacin a faɗe su yayi. Abinda shawaran mu ga wanda ya ji abin ya masa bambara kwai shine ya ƙyale mana kayan mu. In ka je masa bambara kwai, to kai ya maka bambara kwai irin ka ne. Mu kam ala bayyanatin mimma naqul, fes yake, tangaran yake a wurin mu. Mun san al'amuran Allah tun ran gini ran zane ne, ya riga ya shirya kayansa. Ba bisa haɗari ne wannan manzon ya zama manzo ba, dama manzo ne tun fil azal. Kuma Ali nan ba bisa haɗari ne ya zama wasiyinsa ba, dama wasiyi ne tun fil azal. Shirin Allah ne haka yake, kuma Allah ta'ala ya san abu kafin ya zo. To akwai kuma abin da abubuwan da aka sani wasu ba su sani ba. Mu a wurin mu Abu Talib ɗin nan, ko ka ko ka so, Abu Talib ɗin nan shi ma wasiyi ne, don kowane annabi akwai, Allah ta'ala bai taɓa barin ƙasa wawai babu hujja ba. Akwai ausiya, sai dai zama wasu ba san su ba. Shi Abu Talib ɗin nan shine khatimul ausiya a layin Ibrahim. Shi wasiyi ne. Shi ma Abdul Muttalib wasiyi ne. Hashim ma wasiyi ne. So ausiya ne na annabawan da suka gabata, kuma addinin su tauhidi ne. Sun zauna cikin mutane a cikin halin da za suka kasance tare da su. Mafi in suka saba musu, mutanen suna iya yi masu. Saboda haka sun yi zauna da mutanen su da gangan jiki, amma sun bambanta da su a imaninsu. To hata ma a littattafan mutane suna cewa gidan Banu Hashim ba su kasance suna bautan gumaka ba, suna yin Hanafiya ne, addinin Annabi Ibrahim. Duk sun rawaito hakan. To kaga kenan ta ina ne bayan an ce suna Hanafiya ba su bautan gumaka, za a zo a ce mana kuma Abu Talib ya mutu yana kafiri? Wai har da ya zo cikawa, wai annabi yana cewa ya baba, ya baba na, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tsaya maka a ranar kiyama. Sai wai sai ce ba zan faɗa ba, kada Ƙwarshawa su yi man dariya su ce da na ga mutuwa na shiga addinin ɗana. Wai sai ya cika ba imani. Sai ko suka ce wai shi za a sa shi a jahannam, wai ya taka garwashin wuta sai kwakwalwansa ya zabar baki, wai kuma sai a kai shi aljanna. Alhali kuma sun ce ya mutu kafiri. Kafiri yana da rabo aljanna ne? Dan me kuma kuka sa Abu Talib a aljanna bayan kun ce mishi kafiri? Ko kuma abin ana kabilanci ne, kafirin Banu Hashim a sa shi a aljanna? Kuma suka ce duk sanda yake ma annabi duk na kabilanci ne kawai, saboda zai na jini, saboda haka ba zai amfani. Maganganu iri-iri, saboda wa'yansu ilmummukan nan ba zai yiwu ya zama wa'yansu sun ɓuya ba in wasu sun ɓuya. Alal misali, haihuwan Ali, don Allah zai ɓoye ma mutane alhali ƙaba tsagewa ya shiga? Ina tambaya ne. Duk gari ana magana, an ce har matan da ba su fita suna magana, jama'a kasuwanni ana ta magana. Kai ka ji abin da ya faru, ƙaba ya ta tsage, haba. Matan Abu Talib ta shiga da ciki, har yanzu ba ta fito ba. Duk labari ya bazu. Kuma bayan ya balle ta inda ya fito, ta fito da jariri. Jaririn ya magana a gaban mutane. Wannan zai ɓoye mu mutane? Idan aka faɗa, suka masu ruwa suka faɗa abin da ya faru, ai an gama. Kowa ya san gaskiyan kenan. Saboda haka suka ce naƙuda ne, tana cikin ɗawafi sai ta ji naƙuda ya dame ta, sai ta ce ma wata, ke Ya na naƙuda ce, to maza mu garzaya mu je gida. Ta ce ina jaririn, na ji kansa yana goyon mu fito. Shine maza maza sai ta tattare ta haka, sai ta haihu, sai zama ya da ya fito sai ya zunguri Ka'aba. To shine ka ji darajar da ya samu kenan wajen Ka'aba. Sai da ya fito yana sujada kuma bai bauta ma gumaka ba. Shi yasa ma suke ce mashi karramallahu wajhahu, saboda shi fuskan shi tun da yake bai bauta ma gunki ba. To karramallahu wajhahu. To kuma dole dole a ɓoye darajar Ali irin wa'annan, saboda mu a wurin magana da ake yi, ai kaga ma nuna ma komi sananne ne. Ita ta ji Hatib ne, murya ta ji. To mu kula wani ce kila wani ko salati zai yi ko la haula zai yi, ya ce ka ji ma ta ji muryan Allah. To annabi ya ce, na san a dangane da Fatima ta Zahra mun magana kan cewa tana jin muryan mala'ika Jibril. Sun ce to kuna mamaki ne, gashi a cikin nassin Alqur'ani Maryam ta ji murya, ta ga Jibril ma da idanunta. Ya ta zo ta ya zo mata asifan mutum, ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ya ce inna ma ana rasulur rabbik la ahbakir wallahi guna ba zakiya. Qalat anna yakun haka nan magana ya gudana tsakaninsu da mala'ika. To tambaya, Maryam annabi ya ce? To gashi ta ga mala'ika Jibril ta yi magana da ita. To tambaya, Maryam a duk a ruwayan mutane sun ce ita ce sai da nisa'il ilal alamina zamanin, amma sai da Zahra ita ce sai da nisa'il alamina duk duniyan. Kuma aka ce da sai da Zahra da ba don akwai Ali ba, da sai da Zahra ba ta da kafa'a, ba wanda zai aure ta, duk ba wanda ya daidai da aure ta, saboda sai tsaranta daidai da zai aure ta. To shi kuma Ali ya fi ta. Saboda haka to me kake mamaki idan ta yi kuma kace to ai Isa annabi ne? Sai mu ce eh, haka ne, annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzon Allah, faɗi ƙara, duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali. Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfilu, ko Azab, bai kai Ali daraja ba. Ko Ibrahimu ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne ya fi Ali, shi ne Muhammadu Rasulullah. In ka ce wai me yasa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka ja haushi ka fashe. Haka Allah ya ga dama, haka ya abinsa. Yawa. Da sannan insha Allah za mu ɗaura wasu rawayin bayan insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.